Mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Daga Taimako, mun tsaya a inda Muhibba ta je gidan su Abdulmajid har take faɗan abubuwan da ya aikata wa aljanan nan. Inda take tambayar shi cewa shin ya tuna wata wacce ya taɓa zabga mari a makaranta? Da sauri Abdulmajid ya ce mata eh, ya tuna ta. To za mu ɗora. Girgiza kai Muhibba ta yi, ta ce mishi, to ba mutum ba ce, aljana ce. Salati su Malam Isa suka yi, suna sun shiga uku. Abdulmajid kuwa jikinsa ya fara rawa, don ya tuna ta ce ya je zai gani. Muhibba ƙara tambayar shi ta yi, ko ya tuna almajirar da ta zo bara da kuma wacce ta zo neman taimako? Abdulmajid sai da ya yi tunani mai zurfi ya ce ya tuna. Nan ma Muhibba ta ce mishi aljanar ce. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, ya ringa kuka yana da na sani. Malam Isa kuwa jin faɗa ne tsakanin mutum da aljan ne ya sa ya suri wayar sai ya kira Malam Saminu mai ruƙuyya. Malam Saminu mai ruƙuyya ya ce mishi dawowarsa kenan daga ƙauye. Ai da sauri Malam Isa ya ajiye wayarsa. Ya ce musu su zo su tafi wajen Malam Saminu mai ruƙuyya, ba su ga ta zama ba. A haka suka ɗunguma suka nufi gidan Malam Saminu mai ruƙuyya. Ba su samu ganinsa ba sai wajen magariba. Suna zama, ya ce su je su yi alwala su dawo. Dukkansu alwala suka yi. Muhibba kuwa sai addu'a take, Allah ya sa ya yi musu iyaka tsakani da aljanar. Bayan sun zauna ya bi Abdulmajid da kallo. Gyaran murya ya yi ya ce ya san me yake tafe da su, don aljanar ta riga su isowa wajensa, ta gaya mishi duk abin da ya faru. Don haka ta ce ya cire hannunsa a lamarin, don sai ta ɗau fansar wulaƙancin da ya mata. Salati suka yi gaba ɗaya. Abdulmajid kuwa ya saki kuka, yana ya taimaka masa ya ba ta haƙuri, ya daina ya tuba, ba zai sake ba. Malam Isa da Muhibba ma roƙon Malam Saminu mai ruƙuyya suka yi, suna ya taimaka musu ya ba ta haƙuri. Malam Saminu bai ce komai ba, ya tashi ya shige ɗakinsa. Sai da ya samu minti 40 kafin ya fito. Ce musu ya yi ya samu ta haƙura da ƙyar, amma ta ce ba ta haƙura gaba ɗaya ba, za ta rama nan gaba, yanda masu hali irin nashi za su daina. Amma ta ce insha Allahu ba za ta ƙara bibiyar su ba. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, da ya ji abin da Malam Saminu ya ce. Magana yake so ya yi. Malam Saminu ya dakatar da shi, ya ce ya yi iya yinsa, don haka ya je su dage da addu'a, wannan kuma ya zame masa darasi. Addu'o'i ya ba su da shawarwari na hanyar da za su bi su nisanci kansu da aljanu. Godiya Malam Isa ya mishi, ya ba shi sadaka suka fito. A taƙaice washegari Abdulmajid ya je gidan su Muhibba, ya ɗauke ta bayan dogon nasihar da iyayen Muhibba suka yi musu. Don Muhibba ta gaya musu komai, suka nufi gidansu. Suna isa Muhibba ta duro daga kan mashin, ta nufi gidan Surayya, don ta yi missing ɗinta sosai. Surayya da ke banɗaki tana wanka, ta bar ƙofar banɗakin a buɗe, don tun daga lokacin da su Muhibba suka tafi gidansu, take cikin matsanancin tsoro. Ko an ƙwanƙwasa ƙofa ba ta buɗewa, sai ka yi magana ta san wanda ke ƙwanƙwasa ƙofa. Da yake Muhibba ta ƙagu ta ga Surayya, buga gidan ta ringa yi da ƙarfi. Tuni Surayya ta wurgar da soson hannunta, ta ɗiba a guje, ta yi ɗaki. Ta ma manta babu kaya a jikinta, ta fara wa innahu Sulaimanu. Sai da ta ji muryar Muhibba tana ta buɗe mata, sannan ta ɗaura zani ta je ta buɗe ƙofar. Runguma juna suka yi, suna murnar ganin juna. A tsaitsaye Surayya ta ringa bata labarin abubuwan da suka faru da bata nan, da irin gudawar da Abdulmajid ya zo ya yi a gidansu. Muhibba in banda dariya babu abin da ta ringa yi, tana riƙe ciki. A nan ita ma ta bata labarin abin da ya sa aljanar take bibiyar su. Surayya tsoro ne ya kama ta, tana Allah ya kare su daga sharrinsu. Tun daga lokacin Abdulmajid baya wasa da sallah da tashin dare. Muhibba kuwa kullum kanta ɗaure tana jin karatun Ƙur'ani. Bayan shekara 2 Muhibba na asibiti tana naƙuda.
Abdulmajid hankalinsa ya bi ya tashi, sai kai da dawowa yake, don tun cikin Muhibba na ƙarami Allah ya jarrabe shi da son cikin. Bayan awa 1.5 da aka shigar da Muhibba, Nurse ta leƙo ta ce Abdulmajid ya zo ya ga jaririya, matarsa ta sauka lafiya. Da saurinsa ya nufi ɗakin, har yana neman ya yi tuntuɓe. Surayya na biye da shi a baya. Gani ya yi Muhibba ta kau da kanta, ba ta kallon inda jaririyar ke kwance. Bai kawo komai a ransa ba, ya nufi inda aka kwantar da jaririyar. Abin da ya gani ne ya sa ya ja da baya. Jaririyar baƙa ce irin ƙirin ɗin nan, ga ta ƙaton kai ne da ita. Muni iya muni wannan jaririyar ta haɗa. Cikin tashin hankali ya ɗago zai yi magana. Muhibba ta yi sauri ta ce ya yi shiru. A nan ta tuna mishi abin da aljanar ta ce na za ta rama. Shiru ya yi bai ce komai ba. A taƙaice duk wanda ya ga jaririyar da Muhibba ta haifa sai ya girgiza kai. A haka aka lallaɓa aka yi suna. Muhibba ta ci gaba da kula da jaririyarta don ita ba ta ƙi jaririyar ba. Abdulmajid kuwa shi ma haka ya ringa ririta jaririyar don ya san abin da ya shuka shi ya girba. A haka Muhibba ta ƙara haihuwar yara huɗu, amma kyawawa. Zainab ce dai ta bambanta a cikinsu, wato ta farin, don muni kamar a yanka a ɓoye. Abdulmajid kuwa tun daga lokacin ya daina wulaƙanta mutane, duk wannan zafin kan babu. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu na Daga Taimako, wallafar Sadiya Nafi'u. Sai Allah ya kai mu wani satin inda za ku ji mu da wani sabon littafin. A madadin ni Aisha Abdulrahim Muhammad da na karanta muku kuma na tace shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV. Mun gode.